Mafi tsarki. To malamai sun yi nazari, sun yi bincike, sun ga cewa hanyoyin da Allah Ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda 14. Hanyoyin da Allah Ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda nawa? Guda 14. Duk wanda ya samu arziki a duniya, to za ka ga cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda 14. Bayan faɗi waɗannan hanyoyin guda 14, kuma za mu faɗi inda mutum yake samun arziki, ko na halal ko na haram, ko na mutunci ko na rashin mutunci. Su kuma hanyoyi ne guda biyar wanda za mu ji su, ko kuma ma mu fara wato ainihin da su. Mutane suna samun kuɗi ne, kowa ka gani da kuɗi ko arziki ko wadata, to ya samu waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi guda biyar, babu hanya ta shida. Hanya ta farko, kawai ka yi imani ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi imani ya ji tsoron Allah, to Allah Ta'ala zai masa arziki, domin shi kansa imani da aiki na ƙwarai ɗin da tsoron Allah shi ma arziki ne. Ko mutum yana yau ta istighfari, yana jin tsoron Allah, ya kyautata halinsa, yana sada zumunta, yana kyautata wa mutu halittan Allah, sannan yana ciyarwa, duk waɗannan ƙofofin da suke buɗe mutum arziki, kawai sai ga ya samu arziki. Me misali? Annabi Ayyub alayhi salam. Annabi Ayyuba da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, ya dinga wa Allah kirari, ya dinga wa Allah damuwarsa, malam, kawai sai gashi ana masa ruwan kuɗi daga sama. Aka dinga masa ruwan kuɗi daga sama, ya ga fari suna zubowa na gwal, ya sa mayafinsa ya dinga tattarawa, kamar yadda wacin Sahihul Bukhari, ya dinga tattarawa. Allah ya ce, "Ya Ayyub, ban wadata ka ba?" Ya ce, "Allah na, to wa zai wadatu daga falalarka?" Saboda haka akwai arzikin da kawai Allah ne zai bankaɗo maka su, kai kanka baka san dalili ba. To amma fa wannan ba a tsayawa a kansa shi kaɗai, dan kan mutum ya je ya ɗauki lazimi ya tai yana jiran arziki, kamar yadda Sayyidina Umar ya ga wani mutum wato a zaune a gindin wata bishiya, ya ce, "Kaifa, kowa ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana kiwo, wani yana sana'a, wani yana kasuwanci, kai kana zaune." Sai ya ce wa yana jiran arzikinsa ne ya zo nan gurin. Ya ce, "To ai ka san sama ba ta ruwan gwal, sama ba ta ruwan azurfa, ka tashi ka nema sai Allah ya baka." Sai ya kafa hujja da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yace shi ai ba sai ya je ko ina ba, ba sai ya nema.